Gaskiya matsayinmu na matasa, kamar yadda kai bayani, yanayin yadda ake rabon wannan kuɗi, ko kuma ce yadda aka ɗauko rabon wannan kuɗi, na farko dai ba a ɗauko shi yadda ya dace ba, saboda Najeriya ƙasa ce ba ƙarama ba, kuma mutane a Najeriya suna da yawa kamar yadda aka sani, musamman ma matasa. Babu yadda za a yi a ce an ɗauki kuɗi ana so a raba ma mutane don tallafa masa kan abubuwan da ke faruwa, bayan gaba ɗaya an ce su je su zauna a gida, kuma aka ce an ɗauko kuɗi an kawo shi wani guri an ajiye, aka ce kuma su ƙara fitowa su zo su karɓa. Idan har za a yi rabon kuɗi a guri yadda ya dace, bai kamata a ce an kawo kuɗi physically an zuba a gaban mutane an ce su zo su yi layi a irin wannan talauci da ake ciki, ko kuma irin wannan fama, a ce an ce a zo a yi layi a raba wa'annan kuɗaɗen ba. Bi ma'ana, yanzu idan ana rabon wannan kuɗin kamar yadda ake yi yanzu, ya ne za a yi a gane cewa ai wane dan household kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne? Kaga yana da wahala a ce an gane irin wa'annan mutanen. Mutane ne wanda wani ba mamaki ma ko da aka ce a je a zauna a gida, shi bai je ya zauna a gida ba, yana fama harkokin shi, ko kuma suna tare a guri ɗaya, ko a ce maka ai yan ko sara suka, ko kuma wasu mutane iri-iri, kowa zai zo ya hau layi ya ce a bashi wa'annan kuɗaɗen. To tsakani da Allah, mu a tunaninmu ba a bi yadda ya kamata a ce an raba wannan kuɗin ba. Kar a kawo kuɗi physically idan ana so a raba wa mutane kuɗi. Da mu mun yi tunani a 'yan Najeriya kusan wa'anda suke da BVN suna da yawa a Najeriya. Idan kuma kana da account guda 10, BVN ɗinka guda ɗaya ne. Abin da gwamnati ta yi tunanin cewa za ta ba mutane, abin da ya kamata a ce sun je sun duba sun tallafa wa mutane ko da through BVN ɗinsu ne. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, ya kamata a ce an bi ƙungiya na mutane ko kuma matasa ko kuma ƙungiyoyi da dama, an same su, an zauna da su, an yi wannan yanayin tsarin tare da su. Amma mu tunaninmu, irin kwamiti ɗin da aka ɗora yanzu ake kawo kuɗi physically a gaban mutane ake ajiyewa, tsakani da Allah wannan tsarin bai yi ba.